Ya fi 11 ya fi ya fi. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسوا سوءا واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد قلت سيلته ورسول الله وسيلته، فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ولكل كرب عظيم ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا 3 biyar ga watan 2019, inda muke cikin darasi na 21 cikin littafin cikin karatun nahwu da kuma kasidar hikima ta Malam Abu Ishaq Al-Ilbiri. Da cikin ikon Allah da ƙudurarsa yau za mu katamar wannan littattafai wanda mun karanta nahwu na ɗaya na Aliyu Jari da Mustafa Al-Amin. A cikin mun karanta al-jumlatul mufida ko sai ajza'ul jumla min al-ism wal fi'l wal harf. Sannan muka zo muka karanta fi'il al-madi, fi'il mudari, fi'il al-amr, fa'ili, al-fa'il, al-maf'ul bihi, ko sai ne al-mubtada wal khabar, sai al-muwazanatu bayna al-fi'l wal fa'il wal maf'ul bihi, sai al-mubtada wal khabar, sai al-jumla fi'liyya, sai al-jumlatu al-ismiyya, sai ne an-nasbu fi'il al-mudari, sai ne al-jazmu fi'il al-mudari, sai raf fi'il al-mudari, sai kana wa akhwatiha, sai inna wa akhwatiha, sai jarrul ism ko sai kuma al-mubtada ba jarrul ism, sai kuma an-na'at wal man'ut shine na ƙarshe. Inda a cikin littafin aya talibul i'rab ita kuma muka karanta bayan tamhid mun faɗa, muka karanta huruful jarri, muka karanta hurufun nasbi, muka karanta huruful jazmi, muka karanta aqsamul kalam wal masdar, muka karanta al-fa'il da al-maf'ul bi da hukumul maf'ul allazi lam yusamma fa'ilu, muka karanta al-idafa, muka karanta al-adaf wan na'at wat tawkid wal badal, muka karanta babul munadi al-mufarrad al-alaf, muka karanta al-munadi al-mudaf, muka karanta al-munadi al-munakkaratu al-maqsuda, muka karanta al-mubtada wal khabar da kuma khatima. Wannan su ne darussan da muka tsinkaya a cikin waɗannan littattafai masu albarka. Ita ko kasidar hikima ta Imamu Albiri gabaki ɗayanta, idan aka ce za mu ɗauki kowanne baiti ɗaya daga ciki, wani darasi ne wanda yake mai faɗi, wanda za a ɗauki tsawon lokaci ba a gama shi ba. A ce za a fitar da abubuwan da suke ƙunshe da shi. To Allah, insha Allah, kamar kuma inda karatun mu na loga yake tafiya, shi ma za mu zama guda huɗu mun yi biyu na musallasul qadar qudrum. To idan muka haɗa shi da wurin Allah da wannan makarantar, za mu fitar da certificate na cewar gashi Allah ya da mun samu karatun nahau na ibtida'i, zai zama mutum yana da komai abin a sashi a matsayi na zamani, sannan kuma ga kuma loga ita ma, ga kuma hikima, zai zama to cikin yardar Allah kowa ya samu wani ɗan ƙaramin foundation haka. Wanda suke assignment insha Allah su ne za su rubuta da wannan certificate. Wanda kuma yake ganin amfani na da buƙata, karatun mu zama na 13 na karatun nahu, a shi muka faɗi yadda tsarin assignment ɗin nan yake, saboda haka mutum zai iya koma masa. Yanzu za mu tashi baiti na 106 na kasidar Malam Abu Ishaq al-Ilbiri, 106. Malam ya ce wagarrib faltagarrub fihi khairun Wa sharrik in bariqika qad sharikta. Wa garrib, malin ya ce kai yammaci, faltagarrubu fihi khairun, idan kai yamman nan zaka rabota da alkhairin da abin da yake yamman nan. Abin da yake nuna mana a nan, idan sai kayi tafi wata nahiya ne zaka samu abin da kake so na saduwa da Ubangiji, to ka tafi can. Muddin kana tunanin inda kake ba abin da zaka haɗu da shi sai sabon Ubangiji da tsakaninka da wanda suke zaune da mutanen society naka, to ka tafi inda babu wannan abu. Wa sharrik in bariqika qad sharakta, saboda haka nan ma sharrik kai gabas, in bariqika qad sharikta, yayin da zuciyarka ta karkata a can gabas din, baka da tunanin ko ka aje wayannan ma, kake tunanin a misali can ma a nan ne zaka samu natsuwa. Sai malam yake fa laysa az-zuhud fi dunya khumulan la anta bihal amiru idza zahirta. Wa laysa az-zuhud, malam Abu Ishaq ya ce ba gudun duniya ba ne, az-zuhud shine gudun duniya ko izhad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka guji abin da ke hannun mutane sai mutane su ka. A izhad fi dunya ko yuhibbuka Allah, ka guji duniya sai Allah ya so ka. Wa zahad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas, ka guji abin da ke hannun mutane sai mutane su ka. Ko Abu Salih yana cewa su bayan Allah mahama tabarrajat ad-duna wa zayyinat afulaha min ragabatin fil bayt. Mahama yayin da tabarrajat ad-duna wa zayyinat, duniya ta musu ta shimfiɗe musu mashasha, wa zayyinat ta musu ado, su kuma sai su ce suka tace da su to gani, su kuma sai su ce afula, sai su ce ba ruwan mu min ragabatin fil bai'i, saboda kwaɗayin abin da ke wajen Ubangiji. Sai saru ala qadmin Rasul Muhammad min gairi tadlisin wa gairi nifaq, sun kasance akan gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da binna ba, shine tadlis, ba kuma tare da munafurci ba. Shi tadlisi shine kamar idan an zo ana sai da dankali ko za ga ana ɗora manya a sama ƙanana a ƙasa, to wannan shine tadlis, binne. Ka fito da kana nuna ai duk tun daga ƙasa sama wannan manya ne. An gane? Shine mastahsinu shay'an siwahu li husnihi wastaslimu lillahi duna ibadi. Ba su taɓa kallon wani abu saboda kinsa sun ce da shi ne kawai su gabaki ɗaya al'amuran su sun sallama Ubangiji. Allah ya ba mu albarkacin su. Ila anta bihal amiru idza zahirta, idan kai ka guji duniya to sai ka zama to kai ne sarkinta. An gane? Yawa. Walau fawqa al-amiri takunu fiha samuwan wa iftikharan kunta anta. Walau fawqa al-amiri takunu fiha, ko da a ce kai a cikin duniyar nan kafi sarki girman matsayi, sarki girman matsayi a cikin ta, samuwan shine asumu, shine kamar na ɗaukaka, wa iftikharan da kuma alfahari, kunta anta, kai za ka kasance a wannan matsayi. Yayin da ka guji duniya to za ka samu waɗannan matsaya. Fa in farakta, yayin da ka rabu da duniya, akwai wasu baituka misali ne da yake sa akan zuhudu ko? To, na manta. Fa in farakta, idan ka rabu da duniya, wa kharajta minha, ka fita daga cikin saugarta. Ai ba za ce ga ka duniya kuma ka fita daga duniya ba. Sai to ka fita daga cikin sabgar duniya. Ila darus salami, kala zumci abin da in kai shine zai kai ka darus salami, gida na jin daɗi na abinci. Wata hiyatun fiha salam ko cikin aljanna ba abin da za ku ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na gida masu ce gidan Abbas ne ke so a kai. Shi kuma zai ce gida na ke so a kai. A can ma za mu yi karatun a ɗalibul irabu ne? Eh.
To ka dadda.
Ba za a yi karatu a ciki ba?
Wani wahalar ma'ana.
Eh.
Allah kai mu.
Faqad salimta, idan kai aikin shiga aljanna to ka rabauta.
A cikin duniya kamar baitukan da ko da yaushe ina Nana ta muku ne Imam Ali. La daral mar'i ba'da al-maut yaskuna illa allati kana qabla al-maut baniha. Mutum bai da gidan da zai zauna bayan ya mutu sai wanda kafin ya mutu ya gina shi. Fa in banaha bi khairin baba maskanuha, fa in banaha bi sharrin khaba baniha. In ka gina ta da daɗi zaman mai daɗi, in ka gina ta da sharri eh khaba baniha. Allah ya tsare mu. Allah ya sanya mu cikin ɗaba baniha. Amma mu ma sai mun yi aikin ɗaba baniha. Idan ba ka yi aikin ɗaba baniha ba, ba za ka samu ɗaba baniha ba. In ka aikata khairan khaira za ka tarar, kai sa shiga uku in ka aika isyanu. Ɗan yara kar kai zaton mutuwa tana ladabi ta hankure maka har ka tarar da shehanu. Sai wannan baitin a cikin irin waɗannan. Tilas a gicciye mukara ba ka ƙara ganin gidan ku ko uwar ka bare fa iswanu.
Allah ya samu dace.
Tilas a gicciye mukara ba ka ƙara ganin gidanku. La ilaha illallah. Kenan haka su Abbas za su gita. In ka gan shi nan gashi na ku. La ilaha illallah, la ilaha. Ai ni wai in kun ga dama ku yi min adda. In mu ga dama wata kilma wani zagi na ma zai ga. Ba ka ƙara ganin gidan ku ko uwar kabari fa ikwanu. Amma wan Allah ne muna so mu kasance cikin su malam kawar da yake cewa wal nasr din fa ala nasr kanawi ash'ari kamar wal nahdi al qaumi ala taslum ba can ba fa afakum bida awatin tazkuru. Ina wasu baituka nake da ina tarifin kanshi da kanshi. Ana ismi Muhammadin wal nasr din fa ala binasir laqabuni. Ni sunana Muhammad, amma ku tara hankali, amma iyayena sun min laƙabi da Nasiru ne saboda Allah ya sa in taimaki addinin Husaini. Yanzu wannan ya gaya maka nasmuhu ko ismuhu wa nasmuhu.
Ismuhu wa nasbuhu.
Kanawiyun kama ana kabariyun qadiriyun liwurdihi nasabuni. Shi ni dan Kano ne kamar yadda nake dan Kabara. Kaga eh kuma dan ɗariƙar Qadiriyya saboda ina yin wurdin da sai aka nasabta ni da ɗariƙar Qadiriyya. Kaga ashe wurdi shine ɗariƙar Qadiriyya ba wani kiɗe-kiɗe ko wani tsalle-tsalle. An fuskanta? Wannan shi ne. Malam Kabar yana cewa laysa tariqa bi an taqulu tashadduqan. Ba Qadiriyya bace, ba wa ɗariƙa bace maka lokaci ni fa ɗan ɗariƙa wance ba ne. Ana qadirin aw ana Tijjani, kace ko ni dan Qadiriyya ne ko ni alqadiri ko ba shi ne Qadiriyya. Yawa malam wurdi zikiri safa da yammaci ko miyadi. Muridi in kunta sadiqan istahdiru bil bi'a, sai ga ana kada cewa da halar eh san da ake faɗa ba. Muridi in ka kasance magazgaci akan harkar ka to ka rinka halartar miyadi, shi abin da ake faɗa. Wa ana istahdiru bil bi'a sai ga ana kada ke wannan nan gajiya ba san bi bayan tunatar da kai ake akan alƙawarin da ka ɗauka. Kana ji? Yace bal tariqa tahalluqan wa tahqiqan bi haqa'iqil iman wal ihsan. Tariqa shine tahalluq da tahaqqiq akan imani da ihsani. An tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ko san kuma anta abudallahi ka annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine tariqa. A Shehu Muhammadu Bello da aka tambaye a cikin Minanul Mannan abin da yake cewa tajriduna liman lahu tasarrufu ma aktikari ghayruhu tasawufu. Tajriduna fi dukkanin lamuran suna gawa liman lahu tasarrufu ga Allah wanda jujjuya komai na hannu ma aktikari gairi ma haktikari gairi tasawuf. Sannan kuma duk wanda ba Allah ba zan san banza ne. Wannan shine sufanci. Dan Allah wannan shine sufancin kai da kake Abbas. Shine wannan sufancin, wannan wanda nake ga maka shine sufancin da kake ni shi nake. Sai mun ɗauki wani title na abu in kai yanzu baka sa damara ba ka yi fare shi kenan kai ba da ne. To
ba za ta mara kai an fasa ba.
A da kamara dai naku na Oyiza. To wannan duk wani abu ne da shi guri. Ina son ba ku wancan labarin ne. In na mutu da Allah ku rinke min adda. Can mari da yake cewa kan nauyin kana ana kabarin qadil wurdi nasabu, ya ce ash'ariyin kama ana malikiyin wala nahjil qaumi hadatu suluni. Ni ba ash'ari ne kamar da nake maliki, ku tambaye ni akan hanyoyi na bayan Allah. To can akwai inda yake cewa menene wa afakum bid'awatin tazkurun, ina fatan za ku rinka tunawa da ni a cikin addu'o'inku. Allah ya mai rahama, kuma Allah ya mana rahama. To ni ma ina muku nasiha, ina yi muku wasiya, haka kuma ku ne min wasiya in kun riga ni tafiya. Wa afakum bid'awatin tazkurun, ina fatan za ku rinka tuna da ni a cikin addu'o'inku. Za ga Laraba suna da wani abu ba kuma kuna chatin da su ko magana, ce la tansana fi salihi du'a, fi salihi du'a'ikum. Haka ko magana ko gama, kada ku manta da mu a cikin addu'o'inku. To ni ma la tansani, la tansani, ni wannan la tansani da ake cewa ya to yi kenan ne. Wa in akramta wa nazarta fiha bi ijlalin fa nafsika qad ahanta. Wa in akramta, idan ka girmama lamarin duniya, wa nazarta fiha, wa nazarta fiha, ka duba ai zuwa gare ta, ba ka da aiki sai abin da ke kallon abin da ke cikin duniya, bi ijlalin, kana kallon shi saboda girmamawa, ba kana kallon shi ba ne saboda kaskanta shi, ka nuna Allah ne fa aljalal, aljalalu ko. To fanafsika, fanafsaka, hakika ka ga ranka da zuciyarka kada a hanta ka haince su. Al-mu'assir Allah, abin da ya kamata ka kalla a cikin duniyar nan girman Allah. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila menene wa ila samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali la ilaha wa ila al-ardi. To irin wannan tafakkaru wannan za ka kalla. Dan Allah ya taba kallon sama cikin zuciya ga wasu taurari ya ake ake kaza. To mun ji sai ka kalle yanzu takardar nan ita ma ko kayan jikinka. A da yake in ba fira, in fira za ka je wannan sai ka ƙara ka duba madubi ma. Jama'atu laka nasaiha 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 famtasilha, sai na tattara maka wannan nasihohi ne, famtasilha, saboda haka ka ɗauke su kai mu'amala da su. Akwai Zainul Abidin, ya kamata in za mu sa wani littafi na hikima ko dai mu ci gaba da akwai wata mallaisa bil baki walal mutabaki li kasir ma yati wa laysa bizaki tai shi aljiri, amma bata fi wannan yawa ba. Ita ma nasiha ce. In mun ga wannan din ce wannan ko mu ci gaba da akwai diwani duk kusan shi waƙoƙin aljiri irin wannan hikima. To ko dai mu ci gaba da nashin ko kuma ɗauko wancan kitabu zuhud na Zainul Abidin. Akwai inda yake cewa abuna ba zai mun amfani ba ko idan a ni gashin na gaggaya maka kafiyoyi kai ka riƙe kai amfani da su ni ko ban amfani da shi. Kaga wannan la ilaha illallah. Allah ya ba mu dace. Sai ce hayatuka fa hiya afdal mamtasalta. Shi rayuwarka ita ce mafificin abin da zaka kalla a cikin ta. Ni yanzu in na ɗauke shekara 10 a rayuwata ya nake? Kai yanzu ka ɗauke 10, kai ma ɗauke 10, kai ma ɗauke 10. Wannan ya ɗauke shekara 10 a cikin rayuwa. Yayi. To yanzu kuma fa. Shin kuma sai ka ɗauka a da shekara 10 nan ka fi yi wa Allah bauta ko ko yanzu? A da shekara 10 nan ka fi yin zumunci ko ko yanzu? A da shekara 10 nan ka fi kyautata wa iyayenka ko ko yanzu? A da shekara 10 nan ka fi zuwa makaranta ko ko yanzu? Shekara 10 baya makaranta 8 nake zuwa kullum. 8 ko 7. Da asuba in naje masallacin Malam Mujahid zan zo na karatu dai. Gari na fara sha zan tafi wajen dan Dauda na Suleiman, ko kuma in ba zan wajen shi zan tafi wajen Baba Yakubu. Allah Yakubu. Da na dawo zan tafi Kanda, kaga 3 kenan secondary. Ina dawowa daga nan azhar zuwa la'asar zan tafi wajen Malam Yakubu ko wajen Malam Ahmad Shaibu. Na ji 4 kenan. 3 zuwa wannan zan tafi Islamiyya nan Darul Qur'an wal Hadith.
Ko kafin nan can makarantar man Ɗanlami kafin ta rushe ya mu dawo nan Darul Qur'an. Kaga nawa kenan? Biyar kenan. Magariba zuwa isha makarantar Malam Mujahid Sid gari ne wajen zama a gaba aka yi. Yanzu kuma fa nawa kenan? Shida kenan. Na taso zan tafi wajen Baba Yakub, zan koma wajen shi, bakwai kenan. Makaranta bakwai kullum shekara 10 baya. Yanzu kuma fa. To kaga irin wannan yake cewa rayuwarka ita ya kamata ka tsaya ka kalla. To kaga ni ya kamata yanzu in zauna shiga ɗakin ta kuka. To kuma fa wannan fa duk abin da nake bai bana na ɗauko ruwa ba. A lokacin ana wahalar ruwa. Bai hana ni in na dawo dan a iya tura ni a ce na ɗauro kara ba. Na sha dawo daga makaranta ban ci komai ba a ce ka ɗauro. In ci kuka na kuka na kuma sai na je na yi abu. Bai hana ni kuma da yamma sai na je filin ball ba. Lokacin jina nake kamar ko kawun malawar. Wallahi duk kullun sai na ji. Amma kuma sai na je makarantar nan bakwai. Dan Allah ya taba hada guda huɗu a cikin ku.
Na taɓa haɗa.
To.
Na yi ta asuba.
Eh, kuma kullun haka ki?
Kullum sai na yi.
Shekara nawa baya?
Eh.
Eh.
Gaskiya ya iya cewa dai shekara 7 ko 8 haka baya. Kullum sai na ji.
To yanzu kuma fa? To shine hayatuka bai Abdul Mamtasalta. Shikenan galibi biye mana wasiya ga baki da. Abin da nake yasa nake ga muku wannan, ni ma in gyara, kana ji? Kada ya zaman to ni ma kawai na karanta ne kuku amma lima ta kuma ki kasance Allah kada ya sa ni ciki ba. Cikin lima ta kuluna ma la tafalu. Yanzu wannan fa karatun ko dai zaman to hujja akan ka, hujjatan laka wa alaika. Tun da gashi ai ka karanta ka gani. Abin da ake so yanzu mu ga halayen mu sun canza. Kwarai da gaske. In ba ka wallahi sai Allah ya kama mu. Ka sani ba kai aikin da sani ba. Sai Allah ya kama mu. Wadawwaltul Allah ya mu iko eh amin, amma mu tsaya mu sa a zuciyarmu za mu gyara din. An gane ai. To ko kai ka ci nama sai ka bari in ka mutu ka ci da hakan nan ni ba ci mutum. Ya wadawwaltul itab wa zurtu fi. Wadawwaltul itab ka yawaita aikata abu wanda yake na ba daidai ba, shine al-itabu. Menene akwai wani wanda yake cewa itabu malala idza sahala al-ilahu falaysu a itabu falaysa wuddin fa yabqal wudd ma yabqal itabu. Idza sahala al-ilahu falaysa wuddin fa yabqal wudd ma yabqal itabu. Sai ku je ku nemo fassara, na daina fassara wanda sai a kawo sadaka to. Yawa, a kawo sadaka. Ai ba naka ba ne. Kawo sadaka. Aha, sai ji an ga sadaka. Billahi allazi sha ga su kenan. Na riƙe kayana. Ah, wallahi ba bai. Ba bai ba da ki ba ne wallahi sadaka. A biyar ina da ita, 10 ina da ita. Kai yo ba talakan mai bara ba ne ba. Yau yi ne ce.
Ba ta kaɗan ba ta yawa.
A ni dai a waje na tana kaɗan. Waɗan waltule ta ka yawaita ka tsawaita yin abin da yake na ba daidai ba, wa zurfi shi kuma sannan kana ƙarawa. Li'annaka fil batalati ko kad adalta. Li'annaka saboda kai fil batalati a zuwa aikin banza ne, kad adalta ka yawaita shi wannan abu. Wala yagruka ko taqsiri wa sahwi. To gashi ga magana. Wala yagruka kada ya ruɗe ka taqsiri takaitawa ta a wannan baitukan da nake. Haji haka ma fa takaitawa yake. Gashi nan sai da ma muka yi ɗan dabaru sannan za mu sauke takaddar ta. To kada wannan takaitawar tawa ta ruɗe ka. Wasu hawi da kuma rafkanuwa ta. A yanzu duk wasu abubuwan da yake so ya gaya maka duk yaron ka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa khudh bi wasiyati laka in rashidta. So da ka karɓi wasiyata in kana so ka shirya.
Da'utuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqilta ila ilmin takunu bihi imamun In nahaita wa in amarta ويجلو ما بعينك من جشاها ويهديك الطريق إذا ضللت
Muɗa'u. وتحمل منه
وتحمل منه في ناديك تاج ويكسوك الجمال إذا أريت.
ويكسوك
هو العضب المهند ليس ينبو تسيب به مقاتل من أردت. يعني ina son kashe Abbas kawai sai ɗauko ilimi.
Ya kashe ni. Ya kashi wannan.
Zaka yi rigima da mutum ko ya maka hauka a Alhaji Abbas kana suka ci ban zama ko magana kuke da mutum a majalisa ya maka hauka juyar da magana ta koma ilimin da ƙarshe yadda ka ji billahi allazi har wata dariya zaka ji kana yi Allah wallahi. To shine huwa al-adbu al-muhammad laysa yamu tasibu bihi maqatil man aradta ko man darabta a wata ruwaya man darabta. Wa kanzul la takhafu alayhi nafsun ko lissun khafiful hamli yujad haythu kunta. Taska ce wacce barawo ba zai iya sata ba kuma mai daɗin ɗauka kuma. Yanzu da na fassara muku wancan bakin yake nan kun tashe na yi wancan akwai wakalar dima ya wakalar tabu kowa kowanne ya kawo sadaka shi daban-daban sai a nan kowa ya kawo kullin shi daban-daban.
Amala kulli ne.
Eh kulli eh amma ba fuligu.
Sai dai kulli.
Wa qad ardabtaha tis'an hisanan ya ce na kulle maka wa'annan baituka ardabta na tattara maka su tis'a takwas ko hisanan kuma masu kyau a sauraro da kuma kyau a aiki da su. Wa kuntu qabla zami'atin wa sitta amma kafin takwas ɗin nan akwai 106. Kaga 160 ko da takwas kenan za su kasance ko tun da nan ya ce tis'a to kafin su akwai mi'atin wa sitta kaga 168 haka ne lissafin? To nan kuma ga 115 haka ne? To bari mu je haka mu je ƙarshe ko kuma kafin mu je ƙarshen akwai wani na ji ya ce al-isharatu ila adad al-abyat yana nuni ne akan adadin baituka amma duk da haka shi ma lissafin nashi ne ba wai 112 baitan ka gane? Kanat fil asal a asalin baitukan nashi 106 ka gane? To shine mi'atin wa sitta ka gane?
106 ba.
106 ka gane? Abiyatan wa zadat fi a ƙara fiha shida sai a ƙara shida to kaga a ƙara zai zama to 116 an gane? To kaga nan ya rage mana baiti da ina yi can kuma ya ce da 18 nan ma ina suka yi rago a bayan da ni da ku ni ma yanzu wallahi ban san inda rago suke ba ballanta na ku ce da ni ba muku shi yake ne yanzu ba za ku je ku karatu ba?
Karatu.
Labarari sai lalle a garin ku sannan za ku bincike?
Da yake ba za mu haɗu ba.
Ba za ka samu ba ko. Idan da akwai abubuwan da na riga gani. Kan fitan muku da wannan abu ka san wahalar da nake. Wasu ma ba su gane kuɗi na ba.
Na ja.
Wa salli ala timamir rusul rabbi. Sallallahu alaihi wa sallam manzo au Ubangiji salli kai salati ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima sallu alaihi wa sallimu taslima sallu alaihi wa sallimu taslima. Al-anbiya'u jami'ihim ahya'u lamma atal baital muqaddas ja'u صلى بهم وهم لديه ولاء كان الإمام وكلهم ماموما صلى الله عليه وسلم. الله كي صلاتي ومن الله صلى الله عليه وسلم shine timamur rusul shi kamar ki tsarin annabawa Wa imamul mursalina, shugaban ma'aika, awwalu ma yajibu alal mukallafi afsa balagagge tashihu to shi ne wannan ma kitabur rusul rabbi kitabaki tsarin annaba.
Shugaban ma'aikata. Awwalin Farkon abin da zai
Wani mai faɗa yana cewa rasulun ata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya zo fi akhirur rusuli wa asu, shine ƙarshe a aiki. Walakinahu fil fadl fi awwal zikri, amma ana bana falalan manzon Allah shine a farko. Rasulun ata fi akhirur rusuli ba'athuhu walakinahu fil fadl fi awwal da cikin hadda iya shekara wajen goma. Allah wani ke cewa ta akhiran sabiqan man taqaddama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ƙarshe a cikin annabawa, amma kuma shine jagoran wanda suka riga zuwa. Kuntu nabiyyan wa adamu bayna ruhi wal jasad ko wa itrati, Ubangiji kai salatin nan ga 'ya'yan gidansa.
Akan shi wannan. Na'am.
Inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tudallu ba'di, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yau na ban muku abin da guda biyu ne, idan kuka yi riko da su ba ku taɓa ɓata ba bayana.
Na'am.
Shi ne ce kitabullahi, littafin Ubangiji alƙur'ani, wa itrati da yan gidana. To shine itra yan gida ke, wa itrati da yan gidansa alkarimatu masu girma ma zikirta.
Haka.
Ubangiji duk lokacin da na faɗi kai salatin nan, to kai ka salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yan gidansa, ko kuma duk lokacin ma da na karanta wannan baiti guda ɗaya daga cikin baitukan nan, fa salli ala timamur rusul rabbi wa itratihi alkarimatu ma zikirta. To mu ma Allahumma salli ala timamur rusul rabbi wa itratihi alkarimatu ma zikirta. Gashi nan. To da haka mu ma Allah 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 ya karɓa mana.
Allah ya sa duk aiki ɗaya Allah ya mana salati.
Kamar yadda ne magana a nan muka kawo ƙarshen karatun nahau da kasida hikima ta Malam Abu Ishaqa Al-Ilbiri. Kuma Allah ya da kayo ko da yaushe tsare-tsare za su ci gaba na yadda za mu ga yadda za mu ba da certificate. Sannan kuma karatun shi ma loga saura zama biyu, mun yi zama biyu. Shin Allah ya zame ƙoƙari nan yanzu gashi a ce an yi saukan littattafai guda uku, ma ba wanda ya kawo mana ko shayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za a walima.
Inna lillahi wa inna ilaihi Waliman ma walima za a yi ma assignment din, wallahi wanda bai kawo assignment ba.
Za a walima ko?
Ƴan makarantar nan wallahi ba zan ba shi certificate.
Allah ya ban kawo
Kuma wallahi na kusa sa deadline, in ka kama wannan ansa ba zan kuma faɗa ba.
Kai ma kake yi sai in yayi sai.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Allah ya sani Amin.
Allah ka biya bukatunmu da bukatun wanda suke mana wasiya da bukatun su.
Amin.
Duk wanda suka ba da tun da ka ba da shawara na kafa wannan karatu.
Suka tsuwa.
Ba ma waɗannan ba.
Sai na saba da su.
Na farko akwai Malam Suleiman Nasiba bin Qadir, Allah ya saka mai alkhairi.
Amin.
Akwai babanmu Alhaji Ali Alkasim Yako, sarkin Yako, Allah ya saka mai alkhairi.
Amin.
Akwai Malama Halima Isa Kuza Adama, Allah ya saka mai alkhairi.
Amin. Amin. Allah
Akwai cewa akwai Ibrahim Alqadiri Jita Aljitai, Allah ya saka mai alkhairi.
Amin.
Yan makaranta Allah ya musu, yan makaranta yan makaranta Allah ya musu albarka.
Alƙali zai tsawi. Da mu da mu.
Yan makaranta Allah ya musu albarka.
Amin.
Kowa da iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ji gan iyayensu wanda suka rayu, Allah ya rawa su da su lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya raba mu da iyayen mu lafiya. Allah ya ba mu zuriya ɗaya ba.
Amin.
Allah ya ba mu kuɗi, ilimi mai amfani.
Amin. Amin.
A je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allah kan Allah kan.
Allah tun ban mutu ba tsada na da manzon Allah.
Sa'ada da manzon Allah.
Wannan zikirin sai da yayi ko. Allahumma rabbana taqabbal minna.
Amin.
Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kowa da irin gudunmuwar da ya ba mu, wanda muka faɗi sunan su da wanda mun faɗa ba, wanda mun faɗa ba din mu Allah da Allah ya ba su haƙuri, ba dan mun manta da su ba.
Amin. Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatu abdin qallad khilatu wa rasulillah wasilatu fa anta la ya ilahi wa li kulli karbin azim fafarij anna ma min. Abdurrahman Magaji Nijar, Allah ya saka mu da alkhairi. Malam Mutawatiri, Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin.
To ya suka mana ziyara bayan nan. Shikenan.
Ba san ba kawai.
Wa faraja anna ma nani fi shirya tara da Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Amin. الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد. Akwai ɗaya daga cikin ‘yan makaranta shi ma Malam Mustapha LK, Mustapha Ibrahim LK, ba shi lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
Mu ma Addu'a malam.
Allah ya ba shi lafiya. Marasa lafiyar mu gabaki ɗaya, kakanmu ba shi lafiya wajen wata ɗaya da rabi. Allah ya ba ta lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sa ba mutuwa wace sai ta ga ɗaurin aure na. Sa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiyar mu na gidan na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul
Allah Allah.